Da faskaren nan na yi aure, na sai fili, na yi gida, na taimaki 'yan uwana, har mata na aurar a cikin wannan sabga.
Yanzu itace ya yi nisa, da gwamnatin baya takan yi dashen itatuwa.
Mu ma kanmu ba so muke mu dawwama a cikin wannan sabga ba, ko 'ya'yanmu su taso su tarar muna yi. So muke in Allah ya yarda kafin su taso su tarar muna yi, muna kyautata zaton za mu ba su ilimi.
Kusan duk wani nasarar rayuwana da na samu a hanyar itacen nan na samu. Na yi aure, na aurar, na haifa, na yi gida, na yi gona, na yi kadarori daban-daban da wannan sana'a na itace.
Yanzu ka kamar ni ina da shago wanda yake a bakin titi, ko yanzu in aka ɗaga shi za a iya sayar da shi miliyan 4, miliyan 5. Amma yanayin jarin da za ka sa ya hana ni ma in je in buɗe shagon. Dole ina ji ina kallo na kulle shagon, na koma ina yin leburanci.
Assalamu alaikum. Sunana Audu Mai Itace, Kwanar Ɗangora. Na kai shekara kusan 30 ina harkar nan na itace. Kusan duk wani nasarar rayuwana da na samu a hanyar itacen nan na samu. Na yi aure, na aurar, na haifa, na yi gida, na yi gona, na yi kadarori daban-daban da wannan sana'a na itace. Da haka wannan yin sana'a ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ƙara inganta mana wannan sana'a. Bijahi Rasulillahi. Dukkan sana'a na rayuwa akwai ƙalubale da ake yi cikin sana'a, kowane irin sana'a kake. To da haka muna da ƙalubale a cikin wannan sana'a. Ƙalubalen da muke samu shine gwamnati ta wofantar da wannan harkokin. Domin akwai abubuwan da ya kamata a ce tunda mun shiga zamani an zamanantar mana da shi. Yanzu itace ya yi nisa. Da gwamnatin baya takan yi dashen itatuwa, amma na yanzu ta wofantar da wannan ɓangaren itacen, kuma yana ƙara nisa, kuma ba ana yanke wani ba a kuma dasa wani. Wannan abin kuma nan gaba ba mu san inda za mu tsinci kanmu ba. Da haka muna kallon wannan ƙalubale, ƙalubale ne babba a gare mu. Da haka muna kira gwamnati da Allah ta shigo cikin wannan sana'a tamu, ta dinka dasa mana bishiyoyi, musamman ma a kawo wasu varieties ɗin da za a ringa kawo a dasa shi zuwa ɗan ƙaramin lokaci a yayyanke shi ya sake tohowa. Wannan abin muka same shi mu aka wannan harkar namu, gwamnati ta taimake ta yi mana ruwa da tsaki. Sannan kuma muna samun ƙalubale da wasu malaman dajin da suke yi mana ba daidai ba. Menene ba daidai ba? Shine za mu je ba san ina muka samo itace ba, da sun gan mu har cikin gari nan za su zo same mu, kamar nan gurin malamin daji zai zo ya tsaya ya ce wai ya zo ya kama itace. On non account baka je daji ba, baka san ina aka yanko ba, baka san, kawai ka zo ka ce ka ga itace a nan gurin zaka ci tare shi. To wannan muna samun ƙalubale da wannan malaman daji akan haka. To muna buƙatar su ma su san cewa su tsaya akan hurumin su. Suna da hurumin su kama itace ko su ga ana yanke itace a dajin da ya kamata an masa iyaka. Sannan akwai dajikan da muke shiga da izini, mu je mu nemi clearance, mu shiga a ba mu dama mu je mu rarrage wasu itatuwan da suka ɗan yi ƙarfi, suka ɗan yi reshe haka, sai mu kawo su mu yi negotiating da su. Wannan abu ne mai sauƙi, mu yi negotiating da su, mu ba su abin da za mu ba su, mu kawo mu zo mu amfana da shi.
Ya yanayin ciniki a da?
A gaskiya ciniki a yanzu gaskiya an samu ci gaba na yanayin cinikin itace. Da ce sana'a itace za ka je ka sayi itace a sauƙi ka sayar da shi a sauƙi. Amma yanzu aƙalla idan kana son mota a kori kora itace, aƙalla daga daji zo gabanmu nan, irin nau'in itacen da ake buƙata kamar kaɗanya ko kanya ko tsamiya, su ne bishiyoyin da suke da kusan inganci sosai. Aƙalla yanzu sai ka kashe kamar 30,000 sannan zai zo gaban ka nan, sannan ka ce za ka nemi riba ka kai. Sannan muna da mutanen da suke aiki a ƙarƙashin mu, kamar nan wajena akwai mutanen da sama da 20 suna aiki a ƙarƙashin nan. Wasu muna zuwa daji da su, wasu kuma suna tsaya ne su yi mana faskare da wuraren abubuwan da ya kamata, irin nau'in aikin da na cikin itace.
Ni dai sunana Abdullahi Sani Muhammad, amma inkiyata Mai Kano. In na taso tun ina yaro na fara faskare. Daga faskare na juya na kama sai da itace, daga sai da itace na juya na koma yankan itace.
Wanda na samu nasarori da dama waɗanda ba zan taɓa mantawa da su ba ko da na bar sabgar. Da faskaren nan na yi aure, na sai fili, na yi gida, na taimaki 'yan uwana, har mata na aurar a cikin wannan sabga. A yanzu kuma ina cikinta ina yin ta, ina kyauta zaton kuma in Allah yadda muna tabbacin da yardar Allah muna samun nasarori da dama a cikinta. Don a cikin jihar wannan jihar tamu mai albarka, kuma a cikin wannan local government ɗin tamu, idan ka cire mutum biyu zuwa uku sai ka sa da ni a cikin waɗanda suke da nasibi a cikin sabgar nan.
Ya yanayin sana'ar a da da yanzu?
Yanayin sana'a ta gaskiya yanzu ƙalubalen dai da muke fuskanta, magana ta domin Allah, a da idan mun je misali mun sai itace mun yanka shi mun zo misali za mu iya cin ribar ₦5,000. Yanzu magana ta domin Allah ba za ta ciwu ba saboda yanayin hauhawar farashin mai da muka samu, yanayin tsadar abubuwan kayan aikin da za mu siya, tunda a bara idan muna siyan adda ₦25,000 yanzu har ta kai ₦70,000. To yanayin hauhawar farashin, yanayin tsadar rayuwar da muka fuskanta gabaki ɗaya abin ya zama sai dai a hankala. Sai a hankala yanayin ya riga ya canja, amma dai tunda sana'ar mu ce dole mu yi haƙuri mu ci gaba da bubbugawa har Allah ya kawo mana sauyi mafi alkhairi. Dan kullum addu'a muke Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi mafi alkhairi. Mu ma kanmu ba so muke mu dawwama a cikin wannan sabga ba, ko 'ya'yanmu su taso su tarar muna yi. So muke in Allah ya yarda kafin su taso su tarar muna yi, muna kyautata zaton za mu ba su ilimi gamsasshe wanda zai isa su tafi su je su yi karatu ko su samu aikin gwamnati ko su dawo su yi kasuwa. Amma dai ba so muke su ci gaba da yin wannan aikin da muke yi ba. Kuma muna fata muna kira da gwamnati ya kamata a ce ta duba mu, mu ma ba wai iya wanda ya karatu ba ne aka ce misali za ta tallafa, mu ma ta tallafa mana, saboda muna so mu bar wannan aikin wahalar mu koma mu ma mu zauna da gindinmu yadda ake yin kasuwanci, mu ma mu samu mu dinga yin kasuwanci. Yanzu ka kamar ni ina da shago wanda yake a bakin titi, ko yanzu in aka ɗaga shi za a iya sayar da shi miliyan 4, miliyan 5. Amma yanayin jarin da za ka sa ya hana ni ma in je in buɗe shagon, dole ina ji ina kallo na kulle shagon na koma ina yin leburanci. Kuma wannan leburancin da nake ni fa lillahi hamdu har zan taimaki uwata, in taimaki ubana, ƴan uwana in taimake su. Kaga babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Kuma wannan gwamnati muna sa rai in Allah ya yarda za ta yi mana adalci. Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.